Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ƙasashen duniya da dama, ciki har da Najeriya, ke soma aiki da umarnin sassauta dokar kulle a wasu manyan birane a wani mataki na dawo da hada-hadar kasuwanci. A Najeriya, yayin da ake yaɗa cewa ayarin likitocin tarayya da aka aike Kano na danganta mace-macen jihar da cutar corona, shugaban ayarin ya ce wannan zance ba haka yake ba.
Wannan zance akwai rashin fahimta gagaruma a cikinsa. Ni na san na ce idan aka duba a cikin waɗanda suka mutu na kwanakin nan, akwai waɗanda za a samu wanda alamun hasashen da muka fara gani corona ce ta kashe su.
To za mu ji gaskiyar batun. Ita kuwa gidauniyar Dangote ta samar da wata cibiyar gwajin cutar corona ta tafi da gidanka a jihar Kano, wadda za ta iya wa mutane har 400 gwaji a rana guda. A jamhuriyar Nijar kuwa jimami ake kan mutuwar ɗaya daga cikin ministocinta da cutar koronar ta halaka.
Na ce ma shugaban kasa, an ba hudda ba kwantaragi a Nijar mun mutu. Kuma za mu hudda shi insha Allah. Majalisa an ta zo a cikin duniya yau kasa biyu suke kwantaragi, da Nijar da Sudan du Sud. Ni ma mushalla kwalle kar ku ga yau ina minista, gobe zan koma mushalla kwalle. Amma gaskiya ko kai waye zan daka ma gaskiya.
Za mu ji wani minista ne wannan. Can ma a Nasarawa da ke Najeriya, gwamnan jihar ya sanar da rufe majalisar dokoki bayan rasuwar wani ɗan majalisar jihar. To kafin mu je ga waɗannan rahotannin, sai na karanto muku cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya soki China kan gazawa wajen daƙile yaɗuwar coronavirus, inda ya zarge ta da riƙon sakainar kashi da rufa-rufa. A wani taro da aka nuna kai tsaye a tashar talabijin da niyyar sake ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa, Mr. Trump ya ce China ta gaza baiwa ƙasashen duniya haɗin kai domin taimaka mata lokacin da cutar ke yaɗuwa a birnin Wuhan. Mr. Trump ya ce ba zai jefa kansa ciki ta hanyar ƙaƙabawa ƙasar haraji ba a matsayin martani. Sai dai ya ce gwamnatinsa za ta gabatar da hujjoji da ke tabbatar da abin da yake ƙoƙarin shaidawa duniya.
There's been a marked deterioration in relations between the two economic superpowers, with the US increasingly accusatory, suggesting the outbreak didn't come from a wet market in Wuhan.
Wakilin BBC ya ce dangantaka tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya na sake sukurkucewa. Amurka dai yana zargin cewa asalin wannan annoba daga wata cibiyar gwaje-gwaje ne da ke birnin Wuhan. A nan kuma shugaba Trump ɗin ne ya ce yana da tabbacin zuwa ƙarshen shekara za a samar da rigakafin cutar corona. Jami'an lafiya sun ce sun yi amannan cewa samar da rigakafin za ta ɗau tsawon watanni aƙalla 12 zuwa 18. Mr. Trump ya yi watsi da sukar da ake yi masa cewa gwamnatinsa tana tafiyar hawainiya wajen ɗaukan matakai, inda ya dage akan cewa matakin da ya ɗauka na sanya dokar hana fita ya ceto rayuka. Shugaban ya ce yana fatan zaɓen shugabancin Amurka na watan Nuwamba mai zuwa zai kasance zaɓen raba gardama kan yadda ya tunkari barkewar annobar, saboda ya yi amannan cewa ya yi aiki mai kyau. To waɗannan labarai na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Turai da dama na ci gaba da ɗaukar matakan sassauta dokar ƙulle. Daga cikinsu a yau Litinin akwai Portugal da Spaniya da Croatia da Girka, inda za a buɗe ƙananan shaguna da shagon gyaran gashi. Wasu makarantu za su buɗe a yau a Jamus da Austria, yayin da Hungary da Serbia da Slovenia kantinan cin abinci da barasa za su soma aiki da sharuɗan wato wasu matakai. Poland kuma za ta baiwa otal-otal da manyan shaguna da wasu gidajen adana kayan tarihi damar sake buɗewa. To a Najeriya ma yau umarnin sassauta dokar hana fita ke soma aiki a babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja da cibiyar kasuwancin ƙasar Lagos a wani mataki na takaita wato gurguncewar tattalin arzikin ƙasar mafi ƙarfi a Afirka.
The new rules mean that shops and markets will now open until 3 p.m., but a ban on public gatherings remains in place and schools and places of worship.
Wakiliyar BBC ta ce sabon umarnin na nufin za a buɗe shaguna da kasuwanni daga safe har zuwa 3 na rana. Sai dai haramcin gudanar da taro zai ci gaba da aiki kuma babu batun buɗe makarantu da wuraren ibada. Wasu ma'aikata za su koma bakin aikinsu, sannan dokar hana zirga-zirga za ta yi aiki da daddare. Najeriya dai na ci gaba da samun ƙaruwar alƙaluman mutane da ke kamuwa da cutar corona, inda sabbin alƙaluman hukumar daƙile cututtuka ta ƙasar ke cewa sama da mutum 2,500 ne suka kamu da cutar. Ita ma Tunisia ta sassauta dokar kullen da ta ƙaƙaba a na tsawon mako 6.
Kusan rabin ma'aikatan gwamnati da kamfanoni za su koma bakin aikinsu. Sannan amfani da takunkumi wato face mask zai zama wajibi. Masar za ta baiwa otel-otel damar buɗewa ga baƙi 'yan yawon buɗe ido amma tsakanin jihohin ƙasar, kan sharuɗan rage adadin mutanen da suke karɓa da kashi 25 cikin 100. A Lebanon ma kantinan sayar da abinci da gyaran gashi za su buɗe, kuma mutane za su iya fita motsa jiki da shan iskar bakin teku. A Iran za a buɗe masallatai a birni da dama da ba a samu yaɗuwar wannan cuta ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da aka shiga sabon mako inda har yanzu wasu ƙasashen duniya ke cikin dokar hana fita, wasu kuma sun fara sassauta dokar. Adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a duniya ya haura 3,500,000. Mafi yawancin waɗannan mutane sun warke baya ga waɗanda suka kamu. To domin jin halin da ƙasashen duniyar ke ciki a yaƙin da ake da wannan annoba, ga Aisha Sharif Baffa.
Za mu fara rahotannin namu ne daga Najeriya, inda hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta ce ƙarin mutum 170 ne suka kamu da cutar corona cikin sabbin alƙaluman da ta fitar a ranar Lahadi. A don haka yawan masu cutar yanzu ya kai 2,558 a ƙasar. Kazalika hukumar ta ce adadin waɗanda suka warke daga cutar kuma yanzu sun kai 400, sai kuma mutum 87 da suka mutu sakamakon cutar a ƙasar. Wasu hotunan bidiyo da suke ta yawo a shafukan sada zumuntan na 'yan ƙasar Tanzania akan yadda ake binne gawawwaki cikin dare sun sanya shakku da kuma alamar tambaya a cikin zukatan wasu 'yan ƙasar, inda har wasunsu suka fara kira ga gwamnati da ta bincika. Hotunan bidiyon dai na nuna yadda ake binne gawa cikin dare da kuma cikakken tsaro, har ma mutanen da suka halarci jana'izar na sanya kayayyakin kariya. 'Yan adawar ƙasar dai na zargin cewa ko ana samun mace-mace daga cutar corona ne gwamnatin ƙasar ta yi gum bata ce komai ba. Ba kamar sauran ƙasashe ba, a Tanzania ba ɗauki tsauraran matakai akan yaɗuwar cutar corona ba. Ko da yake an haramta taruka kamar na jana'iza da bikin aure da dai sauransu. Ƙasar dai tana da yawan waɗanda suka kamu da cutar corona 480, inda 16 daga cikinsu kuma suka mutu. Fiye da fitattun jaruman Indiya 70 ne suka gudanar da wani taro ta bidiyo daga gidajensu, inda suka yi waƙoƙi don neman tallafi akan tara kuɗi ta yadda za a yaƙi cutar corona a ƙasar. Jaruman sun yi wa taron nasu lakabi da suna I for India. Cikin waɗannan jarumai akwai Shah Rukh Khan da Amitabh Bachchan da Priyanka Chopra. Ƙasar da a yanzu haka tana da adadin waɗanda suka kamu da cutar fiye da 38,000. Daga wannan mako mafi yawancin kamfanonin jiragen sama za su fara buƙatar fasinjojinsu da su rinka sanya takunkumin fuska idan za su shiga jirgi a wani mataki na rage yaɗuwar cutar corona. Yawancin kamfanonin jiragen sama na Amurka sun fara fitar da sabbin sharaɗai ga ma'aikatansu da ma fasinjoji akan yadda za su riƙa shiga jiragen su. Baya ga wajibta sanya takunkumin fuska, jiragen za su riƙa wato kashe ƙwayoyin cuta a cikin jirgin akai-akai, sannan kuma za a riƙa rage cunkoson mutane a cikin jirgin. A yau ne ma'aikatan gwamnati a Hong Kong za su fara komawa bakin aiki bayan ƙasar ta shafa makonni 2 ba a samu yaɗuwar cutar a cikin al'ummar ƙasar ba. Kazalika duk a yau ɗin za a buɗe wasu wurare kamar wuraren wasanni da ɗakunan karatu da gidajen adana kayan tarihi da dai sauransu. Amma kuma duk da haka an haramta taro idan mutane suka wuce huɗu. Ƙasar Brazil na ƙara samun waɗanda suka kamu da cutar corona, inda adadinsu ya kai fiye da 100,000, 7,000 kuma sun mutu.
To a gaida Sharifiya da wannan rahoton. To a Najeriya, gidauniyar Dangote ta samar da wata cibiyar gwajin cutar corona ta tafi da gidanka a jihar Kano, wadda za ta iya wa mutane har 300 gwaji a rana guda. A jiya Lahadi ne dai aka miƙa wannan cibiyar da kayayyakinta ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a asibitin Muhammadu Buhari da ke Giginyu bayan ƙaddamar da ita. Ga dai wakilinmu na Kanan Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Baya ga wannan cibiyar gwajin da kayan aikinta, gidauniyar ta Dangote ta kuma miƙa gwamnatin Kano taimakon motocin ɗaukar marasa lafiya 10. Zuwaira Yusuf ita ce da yi babbar jami'ar gidauniyar ta Dangote a Najeriya.
Lab ɗinmu na iya testing mutane 400 a rana guda. Nan da mako 2 za mu ƙara testing capacity a iya yin 1,000 a rana guda. Mu za mu biya komi, kuɗin testing, kuɗin management ɗin lab ɗin, masu aiki cikin lab ɗin, duk mu za mu biya. State ba ta biyan komi. Aikin state shine su kawo mu samples ɗin mu yi testing. Kuma mun zo da PPE. PPE shine kayan da likitoci ya kamata su sa, kamar mask da abin da suke sa a idanunsu da hula da boot.
Kuma mun zo mun kawo ambulances guda 10.
A baya ma dai gidauniyar ta samar da wajen killace ɗaruruwan masu ɗauke da cutar a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Gabanin samun wannan cibiya dai ta Dangote, iya mutane 260 ne kawai ake iya yi wa gwaji a rana a cibiyoyin gwaji guda biyu da ake da su a jihar ta Kano. Sai dai yanzu, in ji shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona na gwamnatin tarayya da ke Kano, Dr. Sani Gwarzo, wannan yunkuri na Dangote zai taimaka wajen samar da sakamako da kai ɗauki cikin gaggawa idan aka samu wani mai ɗauke da cutar ta corona a jihar.
A yanzu haka a jihar Kano muna da damar yin gwaji a santa ɗaya 180, a santa ɗaya kuma 80. To kaga an haɗa ya zama 260 da sittin kenan. To gaskiya wannan ba zai ishi jihar ba. Saboda haka zuwan wannan ƙari na 400 a rana, saboda haka sun ce za su iya ƙara shi daga 400 ya koma 1000, kaga za a tawayi gari ana da wajen mutum 1,260 kenan. To wannan shi kaɗai zai iya samu mu fara fitowa daga cikin matsalar da muke ciki. Shi ma bayan sati biyu uku buƙatar da ake da ita za ta wuce nan, saboda jihohi suna kawowa, mutane suna ƙara himmantuwa wajen auna kansu, kuma muna ƙara mu ma faɗaɗa gwaje-gwajen.
Ka lokacin haɗa wannan rahoto, adadin masu ɗauke da cutar ta coronavirus a jihar Kano ya haura 300, abinda ke ƙara jefa fargaba a daidai lokacin da mace-mace ke yawaita a jihar wanda ake dangantawa da cutar corona.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To har yanzu dai muna Kanan, inda yayin da ake ci gaba da samun mace-macen da wasu ke alakantawa da cutar corona a jihar. Ayarin da shugaban ƙasa ya tura don yin bincike da kuma kaiwa jihar ɗauki, ya ce har yanzu yana kan tantance bayanan da ake tattarawa kan mace-macen. Dr. Nasir Sani Gwarzo shine shugaban ayarin likitocin gwamnatin tarayya da aka tura Kanan, kuma na tambaye shi zuwa yanzu wani hali ake ciki.
To mace-macen da suke faruwa a Kano, akwai matakai da muka ɗauka na binciken su wanda matakan gaskiya sun yi nisa. Na farko dai muna yaba wa gwamnatin jihar Kano da ma'aikatanta, ko da muka zo mun tarar sun kafa kwamiti guda biyu. Na farko suna yin bincike guda ɗaya ana kiransa da turanci verbal autopsy, wato bincike na kwakwaf na tambayar baki al'amun da ya shafi mutuwa, ko kuma muna kiransa verbal postmortem. Wannan bincike ne da ya ƙunshi bi unguwanni ana dubawa ina ne aka yi mutuwa, sai su shiga su ba da kwastaniya, wato takardun tambaya, wanda daga nan ne za a gano me ya kashe mutanen, a tattauna da danginsu. To wannan zai ba mu dama mu gano me yake faruwa. Bincike na biyu, an yi training na manyan ma'aikatu da yawa wanda aka tura su makabartu, duk inda aka yi mutuwa kafin a binne za su yi tambaya, ko sun tarar ma an binne tun safe har dare suna nan ma'aikata suna tambaya suna rubutawa. To yayin da muka wadatu da wannan gwaje-gwaje, za kuma mu fara gwaje-gwajen tsofaffin records na waɗanda suka mutu ko kuma 'yan uwansu domin mu gano mai ya kashe wa'ancan. To in Allah da daga nan ne za mu iya cewa ba zancen shashi faɗi, ba zancen hasashe. To shi yasa muke so mu samu tabbaci kafin a fara bayani akan hasashen da muka fara gani a yanzu.
To akwai wasu kafafen yaɗa labarai da suka ambato cewa wai ka danganta mace-macen Kano da cutar corona. Menene gaskiyar wannan zance?
Wannan zance akwai rashin fahimta gagaruma a cikinsa, har wasu ma suna cewa na ce kashi 80. Ni na san na yi zancen kashi 80 wajen wuri uku. Na ce kashi 80 cikin waɗanda suke da corona ko a ina ne a duniya yawanci ba sa samun wata illa a jikinsu har su yi su warke, ba za ki ga ko ciwon kai ba. Su ake kira asymptomatic. Sannan kashi 14 za su samu rashin lafiya karama. Sannan na yi zancen cewa gwajin da aka yi an samu samfur guda 80 sun nuna alamun cewa corona ce.
Kashi 80 inda kake magana na waɗanda suka mutu ne?
A'a, kawai samfura aka gwada kuma aka samu 80. Idan aka duba a cikin waɗanda suka mutu na kwanakin nan, akwai waɗanda za a samu wanda alamun hasashen da muka fara gani corona ce ta kashe su. Amma wai a ce wai kashi 80 na mace-macen Kano gaba ɗaya na faɗe shi, wannan ba kimiyya ba ce, ba kuma al'adar mu ce ta likitoci ba mu faɗi kalma yankakkiya sai muna da hujja yankakkiya.
To kamar zuwa wani lokaci kenan za a sa rai ko za ku fitar da sakamako dangane da wannan bincike naku a tabbatar da cewa kamar kiyasin su mutanen da suka mutu nawa ne corona ce kuma nawa ne ba corona ba ce?
Gaskiya muna sa ran nan da sati ɗaya za mu gama wannan bincike guda biyu, wanda a kansa ne za mu ɗaura mu yi bincike na uku wanda shi ne za a yi gwaji.
To sannan za mu iya fitar da cikakken bayani. Amma zuwa sati ɗayan za mu iya samun fahimtar ina aka dosa.
Dr. Nasir Sani Gwarzo, shugaban ayarin likitocin gwamnatin tarayya da aka tura Kano. To kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun ƙarin bayanai akan wannan labari. Da kuma wani labari da muka wallafa mai take menene illolin sassauta dokar kulle a Kano. Da haka agogo muke cewa 7 saura minti 16 a jihar Kano da ke Najeriya da ma Zindar da Tawa a Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu ji yadda ladanai ke amfani da salon kiran sallah na lokacin annoba. A jamhuriyar Nijar, Allah ya wa ministan kula da ma'aikata na ƙasar Muhammad bin Umar rasuwa a yammacin jiya. Malamin makaranta, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa da ya riƙe mukamai da dama a ƙasar lokacin da yake raye. Marigayin dai ya rasu sanadiyar kamuwa da cutar corona. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Na ce ma shugaban ƙasa an ba hudda ba kwantaragi a Nijar mun mutu. Kuma za mu hudda shi insha Allah. Majalisa an ta zo a cikin duniya yau ƙasa biyu suke kwantaragi, da Nijar da Sudan du Sud. Ni wa mushalla kwalle kar ku ga yau ina minista, gobe zan koma mushalla kwalle. Amma gaskiya ko kai waye zan daka ma gaskiya.
Muryar Marganyi Muhammad Ban Umar kenan, ministan kula da ma'aikata na ƙasar jamhuriyar Nijar. Lokacin wata muhawara kan maganar bunƙasa ilimi a makarantun boko na ƙasar ta Nijar a baya, wanda Allah yawa cikawa a jiya da yammaci sanadiyar kama da cutar corona. Muhammad Ban Umar dai shine shugaban jam'iyyar PSD Basira, Le Parti Social et Democrate ko kuma Social Democratic Party Basira. Margayin dai ya riƙe mukamai da dama, daga ciki har da mukamin mataimaki na huɗu na Majalisar Dokokin Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jam'iyyar RDP Jama'a. Lokacin da ya je majalisar ƙasar a matsayin wakilin jama'a daga gundumar Gure a jihar Damagaram wato Zandayar. Marigayin dai ya rasu yana da kimanin shekaru 55 a duniya, ya bar mace ɗaya da 'ya'ya huɗu. A yau ne ake sa ran yi mishi zana'iza.